Ta ƙarshen girma Habiba ya ‘yar manzo, mai babban matsayi a gunki na so nema, domin ku ne ke biyan bukatun kowa. Ta ƙarshen girma Habiba ya ‘yar manzo, mai babban matsayi a gunki mun zo nema, domin ku ne ke biyan bukatun kowa. Ta ƙarshen girma Habiba ya ‘yar manzo, mai babban matsayi a gunki mun zo nema, domin ku ne ke biyan bukatun kowa. Da sunan Allahu jalla babban sarki, na yi roƙo ilahu sami baiwa, baituka nake so zan tsatsara, dan Fati diyar macecin kowa. Bai ilimi ilahu ya rahamani, ga aikin nan ilahu sami baiwa. Na dawo ko yau kamar dai kullum, dan begen uwar dukannin baiwa. Ko yau ma Allahu jalla sai na roƙa, kai ke jin kiran dukannin bayi. Kara salatuka ilahi rabbi, dan manzan da shi ya kamu na sauyi. Almadani Hashimi Qurashi, aiki na shi dole ne sai an yi. Sa su da alihi rabbani, sun yi ladabi ga manzan baiwa. A ƙarshen girma Habiba ya ‘yar manzo, mai babban matsayi a gunki mun zo nema, domin ku ne ke biyan bukatun kowa. Nan ne zan tsaya in gaida mai haska mu, Shehu Tijjani mai mukamai manya, da Shehu Jilani dan uwar Tijjani, sun yi aikin Rasulu ba jayayya. Shek Barhama Kaulahi mai jama'a, na gaishe ka mai gidan duk manya. Shek Dahiru Bauchi ko yau na zo, ƙara min domin uwa gun kowa. Salamu alaiki uwar dukannin bayi, gani gidanki ce da ni marhaba. Barni gidanki ya uwar muminai, domin gunku ne ake cin riba. Kila muni gare ni ya mamar mu, in kare cikin ku ba jayayya. Yarda da ni aminta ya Fatumma, dan ni ma na cimma dukkan kowa. A ƙarshen girma Habiba ya ‘yar manzo, mai babban matsayi a gunki mun zo nema, domin ku ne ke biyan bukatun kowa. Farkon girma gare ku ne ya faro, duk matsayi gidanku ne aka san shi, duk gata gidanku ne ya tare, shi ko ‘yanci gunku ne aka san shi, mai matsayi a gunku ne ya samai, taskar ku a can aka ɗobo shi. Na gaishe ki ya uwar duka manya, samu irin ki yayi wuya gun kowa. Ya tushen daraja diyar ma'aiki babba, wani kamar ki duk halittu babu, ko matsayin ki mai biɗa za ya rasa, takuna ki za mu ce mai gaibu, haske na ki baya shi mai girma, kin samo shi gun ma'aikin Rabbu. Na gaishe ki mama ya Fatumma, Fati diyar ma'aiki gundu kowa. A ƙarshen girma Habiba ya ‘yar manzo, mai babban matsayi a gunki mun zo nema, domin ku ne ke biyan bukatun kowa. Wanda ya so kishi ya samo daidai, shi ya so Habibu manzan Allah. Wanda ya bi ki ya zamo ɗan kirki, ya bi Rasulu shugaba mai Allah. Ba mai kinki sai da ƙiƙin wawa, mal'uni da ya ƙi bautar Allah. Domin ƙin da ya yi miki Fatumma, sai ga wuya a inda ake kewa.
Ku mama, in wani ya taho gidan ku gaisuwa, lada za a bai ko ya zama kurma. Mai shauƙi cikin ku mumini ne, ba mai samu wannan sai ɗan girma. Dole na tsara baituka domin ku, dan ƙaunar ku ta ɗebe mini kewa. Domin ku ne ke biyan bukatun kowa.
S. Musa Record.
Da ƙarshen girma Habiba ya ‘yar manzo, mai babban matsayi a gunki mun zo nema, domin ku ne ke biyan bukatun kowa. Hadisin manzo da ya faɗi domin ki, radda mala'ika guda ya sabka. Zancen na na Aishar nan babba, zawar shi mala'ikan albarka. Bai taɓa sabka shi fasam ko so ɗai, sai fadaran da ya taho yin barka. Bushara ya yau domin Fatuma, ta zama jagoran mata ‘yan baiwa. Yana zanwa sallama ya yi wa Mahadi, albishiri kawai fashi ya tashi. Ya ce Fatuma fa shugaba ce, gun matan aljanna ga zancen shi. Har da Hassan Husaini duk ya sanyo, shugaba ne na aljanna zancen shi. Mata masu yin biyayya duka, ga jagora mai cire duka kewa. Da ƙarshen girma Habiba ya ‘yar manzo, mai babban matsayi a gunki mun zo nema, domin ku ne ke biyan bukatun kowa. Wani zance annabi roƙo ne yayi, domin Fatuma da Aliyu duka, har da Hassan Husaini duk ya sanya. Yace ya Ubangiji na roƙa, yace ha'ula'i ahali baiti, duk na yasa agun su ɗoke duka. Tsarkake su tsarkaka tsarkaka, na gaishe ki ya uwa gun kowa. Hadisi na gaba ku ƙarasa hankula, ɗan Abbas fashi na ya kawo shi. Annabinmu shugaban al'umma, ga furucin da ya yi kun gano shi. Wadda tafi dukan matan aljanna, Sayyida Khadija ga zancen shi. Ga ta biyu sunanta ne Fatuma, ga furucin da ya wuce na kowa. Da ƙarshen girma Habiba ya ‘yar manzo, mai babban matsayi a gunki mun zo nema, domin ku ne ke biyan bukatun kowa. Wai ƙari cikin yabon Fatuma, dan ita ce ta zo take cajin mu, mai daraja a duniyar nan tamu, har sammai ana faɗin mamar mu. Dan ceto ai Fati ce limami, yan matan aljanna in ji Karimu. Gafa uwar da ta wuce dukka uwa, mai matsayin da ya wuce na kowa. Nai marhaba, nai daɗin daɗin marhaba, domin ke uwar dukan muminai. Nai jijina gare ki mamar manya, waɗanda ki ba su manyan matsayayi. Labbaiki Batulu ya ‘yar manzo, na cika alƙawal har da yau maimai. Yabon da nake yi domin ku safe duk, amsa ki daɗa mini wata baiwa. Da ƙarshen girma Habiba ya ‘yar manzo, mai babban matsayi a gunki mun zo nema, domin ku ne ke biyan bukatun kowa. Ni ban da wakatin wani ku ko hira, zance na salatuka ko bege, ko karatun da nake safe duk, ko yammaci akan shi ni na dage. Yardar ku Nake biɗa duk rayuwa, dan shi a ko'ina nake yin hange. Haskan lamura uwar muminai, nai roƙo ki amsa ya mai baiwa. Anan zan huta cikin yabon mai matsayi, amma fa kusan da ba gajiya ba. Aiki ɗan kaɗan da ya yi albarka, ya wuce dai yawan da ba amsa ba. Ƙara tsari gare mu ya mamar mu, kare sharrukan maƙiyan Rabba, masu biɗar su kai ga ƙarshe namu, karye su a inda ba ɗorawa.
A ƙarshen girma Habiba ya 'yar manzo, mai babban matsayi a gunki mun zo nema, domin ku ne ke biyan bukatun kowa.
Sadu Musa na tsara baitukan ga, dan ƙaunar ki Fatuma mai daraja, mai matsayin da dole sai an furta. Labbaiki diya gurin Khadija, banda kamar ku dukkanin rayuwata. Ni kallon muran kusan bani da ja, zan dawo da yanzu ne na fara, begen ki uwar dukkanin kowa.
A ƙarshen girma Habiba ya 'yar manzo, mai babban matsayi a gunki mun zo nema, domin ku ne ke biyan bukatun kowa.
A ƙarshen girma Habiba ya 'yar manzo, mai babban matsayi a gunki mun zo nema, domin ku ne ke biyan
bukatun kowa. A ƙarshen girma Habiba ya 'yar manzo, mai babban matsayi a gunki mun zo nema, domin ku ne ke biyan bukatun